Na gaskiya shugaban ƙasa namu na Nijar ya fidda mu cikin wani hali wanda mutane ba su gane shi ba. Kun san yanzu haka akwai wata shari'a nan da ake tsakanin ƙasar mu ta Nijar da ƙasar Faransa wajen arzikin nan namu, uranium kenan. Har sun sa ƙara a kotu, yanzu ana can ana shari'a. To cikin bincike-binciken sai aka binciko wai ya wai harkar ma kasuwancin na uranium kin yake. Mu kuɗin muna ta cewa haka ƙasar Faransa ke sayan shi, haka ƙasar Faransa ke sayan shi, ƙasar Faransa ba ta sayan shi da daraja shi uranium kin namu. Yanzu dai kuɗin sun fito. Ashe abin da France take sayan duk livre, shi uranium ba par kilo ake saida shi, par livre ake saida shi. Duk livre guda abin da France ke sayan shi wajen mu dala 100 da 'yan tammomi. Sun kisan 20 francs shine ya tashi 0,8 euro. 0,8 euro fa ya tashi wajen sun kisan 20 francs, dala 100 da 'yan canji da 'yan tammomi. Kuma in tatte kasuwar duniya abin da take saida shi, yadda aka rubuta musu takarda, abin da take saida uranium kuma a kasuwar duniya jika 200. Ta zo ta sai shi dala 100 da 'yan tammomi, ta je ta saida shi jika 200. To yanzu da Allah wai kamar wai a mai da ma ilimin boko daban, a dawo ga ilimi na uwayenmu 'yan kasuwa wanda suka sa harkar kasuwanci, saye da saida. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu wanga abu ya za a fassara shi? Wanga ya wuce cuta. Dan shine mu gaskiya General Darme Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa namu na Nijar, muna jinjina mishi. Kamar cikin irin wanga masiba, cikin irin wanga ƙalubale da ya fidda mu, ba ƙaramin ƙoƙari ba yayi. Tunda maiya duk wanda suka zo suka wuce suna kallo suna ji ana sayan irin wanga arziki gaske. Yanzu ne muka nuro France ta shiga cikin wani hali, ashe saniyar tasa ta ci aka kama mata. Ta sauran garuruwan nan tana samu, amma ba kamar nan ba. Nan permanent seat gare ta, kamar ita kaɗai ke zuwa tana kwasa. To da Allah ku diba ku gani. Tunan dan shine ma'aikatan gana mu mutane ana gai kamar mu kama mu ci gaba da addu'a, insha Allah komai ya warware. Tunda irin wagga cuta ba karamar cuta bace. Ka sai abu dala 100, ka je ka saida shi jika 200. Da Allah ku diba ku gani fa bambanci. Wanga ya ma za a ci bambanci. To ta Allah dai ba tasu ba. Yanzu suna can ana ta kai kawo. An sa ƙara, yanzu ana can ana kotu. Mu gani mi sakamakon za a ba da, tunda ƙasar mu ta Nijar fa ta yi turmi fa. Shugaban ƙasa gai ya ce wannan fa abin baya yiwuwa. Ita ƙasar Faransa ta ce a'a, wai mun cuce ta, gashi nan ana harka, soja sun zo sun tsaye da harka, su ba su yarda ba. Haka za a harka. So kuke ko a zanki saida muku shi livre kin dala 100, ko ku je ku saida shi jika 200. Fim mu kuka yi kyawo, kuka fi mu jin son jin daɗi, kuka fi mu ko dai dan da kun samu. To yanzu wannan abin ya ida asara ma General Abdulrahman Tchiani. Ku yaɗa kowa ya gani irin waɗanga abubuwa, gwamma ana gayya a san shugaban ƙasa wai menene yayi, menene ya ɓamɓaro, wata annakiya ce, wata cuta ce ya fidda, yake ƙoƙari ya fidda ma 'yan ƙasar Nijar dan a ji daɗi. Tunda wanga abun yanzu yadda mutane ke son shi a kasuwar duniya kenan, in aka yi muka rabu da waran ga munafukai, yanzu aka dawo ana saida shi. To alal misali ku diba kenan nawa ƙasar mu ta Nijar za ta samu, nawa za mu samu kuɗi citta aje ta wani iko sai Allah, komai lokaci gare.
Jama'a, dan Allah ku duba ga abin da aka rubuta a nan. Na rantsa da Allah, duk wanda ya ce Abdurrahman Tchiani ya zo bisa milki ne domin ya cuci ƙasar mu ta Nijar, Allah Ubangiji ya cire mishi albarka. Kana iya ce baka so Abdurrahman Tchiani, na yarda. Amma idan kana fakewa ka ce wai ya zo ne dan ya cuci ƙasar mu ta Nijar, to Allah Ubangiji ya tsine maka albarka, kowane ne ni faɗa. Ku rubuta ku gani, in dai ku kuna da hankali, kuna da tunani, kun yi karatu, ku karanta abin da aka rubuta a nan. Faransa tana sayan uranium ɗinmu na Niger 0,8 euro. 0,8 euro idan an yi canza shi a kuɗinmu na sefa yana tashi 100 da dala 4. Sannan kuma ita Faransa ta je ta saida shi cikin kasuwannin duniya wajen jika 200. Wannan ba cuta ce ba? Tsakaninku da Allah nice, wannan ba cuta ce ba? Shekara 60 da wani abu ana muna irin wannan cutar. Yanzu Abdurrahman Tchiani tun da ya zo bisa milki ya tsaida wannan harkalla. Duk inda central nuclear yake na Europe, cikin kaso 100, kaso 70 ko kuma ce 80 duk sun rufe, saboda Niger ta tsare sai da uranium inta ga Turawa. Wannan shi kadai da Abdurrahman Tchiani ya yi, na rantsa da Allah ya isa a kafa mishi tarihin kanshi. Bale akwai irin waɗannan dubannai suna nan waɗanda ya aikata a cikin ƙasar mu ta Niger. Waɗansu tsinannu 'yan ta'adda 'yan iska, ku zo kuna cewa Abdurrahman Tchiani wai ba ya zo don ya ci ƙasar mu ta Niger. Na rantsa da Allah babu tsinanne irin ku, babu la'ananne irin ku. Wanda ya kore Turawa kuma aiki har yanzu yana ci gaba da yi.
Tsinannu, ku karanta inda kuna da ilimi, ku karanta inda kuna da ilimi, ku karanta. Saboda na san duk yawancin da suke ce ba sa sashi jahilai da daƙiƙai, wallahi ba ku san abin da kuke yi ba, na rantsa da Allah. Ku karanta, gashi nan. Kai, Allah ubangiji ya sa mu dace. Ku gaya mun ra'ayin ku a comment section.
La famille, albishirinku. CNSP tana gab da samun ƙasa ta huɗu wadda za su yi aiki tare. An ce in ka ga kare na shunshunan takalmin ɗauka za shi. Kwanan baya an yi kudeta a Madagascar, ana yin kudeta Madagascar, sai ga su sun ce ma CNSP, sai sun ce ma Vladimir Putin, mu ma fa yadda wancan sun kai muna tare da su. Kusan matsayin Madagascar ga France, duka abin da ake na amfani da cikin duniya na kere-keren duniya, Madagascar tana da shi, kuma France ta la base. France ta ce la base. Yanzu su ma sun ce France. Saboda haka nan wanga karo kwanan bayan ce ta faɗo da hanci France. Wanga karo ba da hanci ba ne ta faɗi. Mun san ko da me ta faɗi ba. Ma ɗauka comment section, partager la vidéo. CNSP sai da ku.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wannan takaddama da ke tsakanin ƙasar mu da kamfanin CNPC, a inda a dokance le standard mondial, standard in duniya, ka'idar duniya, duk pipeline inda ya yi tsawon 1980 da wani abu, to zai zamanto gangan mai guda da kwanta dala 3 zuwa dala 7. Mu namu sai aka samu waɗansu waɗanda suka sa hannu suka rattaba shi hannunsu daga dola 25 zuwa 50 har da ɗaya. Ba CNPC ɗaya ce ba abun tuhuma. Ina waɗanda suka sauka, waɗanda suka yi iko, waɗanda suka zo da su ne aka sa hannu cikin wannan takarda. Lalle muna kira da babban murya, waɗannan mutanen babu yadda za su yi su fahimtar da mu cewa ba su sani ba, dan duk wanda ya riga ya karɓi poste ministériel, ana tsammanin yana da technicien, des ingénieurs et autres waɗanda suka san yadda duniyar take tafiya a ciki. A ƙarƙashin haka, duk wanda ya zamanto a ministère technicien ne ko ministre ko kuma directeur régional mu, waɗanda dai a ƙarƙashin su kuma a tare da su aka yi wannan kasassaɓar, a gaskiya, iya ƙashin gaskiya, tsakani da Allah, waɗannan mutanen su suka fara cutan mu a karo na farko kafin ma waɗannan 'yan Cana. Lura da cewa shi ɗan Cana da ya baro ƙasarsa ya zo ƙasar mu neman kuɗi ya zo ya kai a ƙasarsa. Don haka duk inda zai ga hanya wadda zai iya shiga ya kwashi arzikinmu, to zai aikata. Abun da ya kamata mu fara tuhuma su ne mutanen da suka rattaba hannunsu a ciki. Idan can da an kama su, waɗanda suka yi occupant wannan poste ministériel da technicien insu da comité de négociation in wancan lokaci, lokacin da aka yi wannan mugun aikin, to ya kamata in can da an ce kamun siyasa na an kai musu wannan journal ɗin da ya hito da ya bayyana wannan abu, enquêteur kenan. Lalle in wannan magana ta tabbata, to bai kamata ba a ce kuma waɗannan mutanen suna rayuwa tare da mu, ba a cikin gidan kwasu suke ba, don sun ci amanar ƙasa. Yadda shugaban da an ka hambare ya ci amanar ƙasa, haka suka ci amanar ƙasa. Iya ta fahimta da abun da ni na yadda da shi, kamata ya irin waɗannan mutanen ya zamanto an rataye su game da dokar da za ta rataye tsohon shugaban ƙasa, ta rataye su, don dukkan su maciya amana ne, daga cikinsu babu wani ɗaya na kirki. A yi ƙoƙari a ga ana tsabbaka ƙa'ida ta mi ta justice, adalci shi ke sawar waɗanda suke bayan tahiya suke goyon baya su ci gaba da goyon baya, kuma ba tare da an karye musu goyi ba. Allah ya sa saƙon nan ya isa inda muke buƙata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Fatan alkhairi zuwa gare ku masoya nabiyin rahama. Gwamnatin Nijar jiya ranar Laraba kenan ta iyakance shigo da kayayyakin waje a zaman majalisar ministocin da aka yi jiya kenan, ba ranar Laraba ba. Gwamnatin ta yanke shawara kan iyakance shigo da kayayyakin waje masu kama da na gida da na cikin gida. Wannan matakin na nufin kare masana'antun cikin gida, bunƙasa kayayyakin cikin gida da samar da aiki ga matasa. To muna yi fatan alkhairi. Sannan ga shawara da Allah, gwamnati kafin a rihe iyakan nan ya kamata a sauƙaƙa wa masana'antun Nijar da yawan fitan nan da tsadar wuta da wannan, saboda in suka samu sauƙi watakila 'yan ƙasa za su sayi musu da kayan cikin rangwame. Saboda duk mafi yawancin kayan da kuka suna yin tsada a Nijar, gwamnati take sa musu su tsada saboda yawan haraji da ake biya. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Da hakan ta samu da mun fi kowa farin ciki, amma kala arihe iyaka kuma A matse abin ga talaka a ce dole sai abin nan, da mafi yawancin shinkafa ta gwamnati ce wadda ta noma da sauransu. Ne muku fatan. Kai, Allah mai nashi iko. Wallahi wannan auren na Mai Wushirya, duk dibin da nake faɗi da wasa ne. Ku diba wannan tashar ta Al'arabiya, babbar tasha ce ta kirki wadda daga Aljazeera sai ita, ita kanta ta ɗauki bayanin na auren Mai Wushirya da za a yi, kuma ta yaba aikin Hizba na Kano wanda suka yi. Sun ce ko Nijeriya yanzu haka akwai musulunci na kirki har yanzu, ba kamar su Laraba ba. Wallahi sun yabe ku 'yan Hizba. Wannan armin na Mai Wushirya ya ɗago mana daraja. Da a wannan Laraba ba abin da suke tunani, su kaɗai ne musulmai. To masha Allah, mune muka fatan alkhairi. Gashi nan wannan da Broach Africa, wannan su ma wata babbar tasha ce a Tanzania, ita kanta ta dura take cewa wani aure da za a yi, wani musulmi ya bata wata, kuma musulmai sun tilasta mai da dai ya aure ta. A bidiyon haka na suna faɗi, alhalin su san ma tushen labarin ba. Su Albrot kenan tasha biyu ce, ga wannan wacce ta Laraba daban take, ita yaba ta da abin da aka yi da ita. Su kuma wa'annan Albrot, wannan tasha ta Tanzania ta nuna cewa wai shi ya bata. Su kuma san tushen labarin ba, shi ya bata ta ba. Kuma ne muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Wannan arme in yayi abin, to ya za a cewa dai Allah ya sanya alkhairi, amma dai ba musulunci bane wannan, kuma ba wannan bane. Insha Allah in dai kun yi niyya ne dai, musulunci bai taɓa wanga tilas ba, dan kan mutane su mi wannan abin mummunar fahimta. Muna yi muku fatan alkhairi.
Ba wanda aka samu kama irinsa da manzo Allah kamar Maulana Shehu Ahmad Tijani, da fuskar da tsawon da komansa. Shehu Tijjani ma'aikin Allah sifarsa, zamuna da yawa sun shuɗe, da Shehu Tijjani ya bayyana sai aka rikirkice, sai aka rasa gane ya abin yake, saboda kamarsa da manzon Allah. Komai da komai Shehu irin sifar manzon Allah ne. Shi na malam yake cewa, wai malam dan baba yake cewa, ai idan ka gan shi baka kuma tambaya. Duk wanda ya shiga birnin Fas yana neman Shehu Tijjani, to da ya ga Shehu Tijjani baya tambaya. Malam, saboda me? Yace lishmihi bi sayyidil ibadi ahsana kulla khadirin wa badi. Shi lami'u ne amma habari babu neman labari, ana ganin sa komai. Hata a cikin bayan Allah, bayan sai da Fadima da Ja'far aka duba, zaka ga har a nan ɗinsa da gashi irin na manzon Allah, duk abubuwa irin na ma'aiki.
Daɗin abin shine mun san hoton Shehu Tijjani, mun san na Ibrahim Inyas. Zamanin kaɗai da na uwayenmu. Yaushe kai zamani da annabi? Ko shi wannan malamin da yake cewa kamar sa ɗaya da kamannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai kai ka san waye annabi? Billahi lazi ko sahaba da suke tare da shi ba su gaya ma kamannin annabi diryan wanda yake da su. Billahi lazi wannan mutumin ka kiyaye annabi, ka bar kwatanta shi da wani matsayin da kake kallon shi tare da wani. Shi yasa wai da an yi magana sai ku ce makiyin annabi. Kenan wannan shine kuke nihi da makiyan annabi, wannan shine annabin naku. Wallahi in baka kiyaye annabi ba, na rantsi da girman Allah sai ka walakanta. Kuma billahi lazi ana neman makiyin annabi, maƙaryaci mai wa annabi ƙarya, in aka same ka kai wannan azama na ɗaya. Kuma ya kamata yan ɗariƙa su riƙa maka kashedi. Billahi azima annabi ya huce duk yanda kake tunani. Yaushe kai zamani da annabi? Wane shi wancan malamin? Ina ne ga annabi har yake kwatanta shi da wani bakin ƙato? Ba mu san hoton Iyasi bane, ba mu san hoton Tijani bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya huce duk tunanin mai tunani. Sahabin da suke tare da shi, ko Abubakar Sadiq bai gaya ma wai ga yanda annabi yake, ya kware mashi, ya gan shi didat. To ku kiyaye annabi. Ko Fatima da kuke ji an siffanta ta da annabi, kai da ku dai kawai a kiyaye annabi. Iya abin da zamu gaya muku, ƙarya haramun ce. Abin da yasa nace kana ƙarya kai haƙuri cikin girmama, duk girman ka baka kai girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Duk duniya da lahira babu kamar annabi. Amma kama annabi ƙarya, kuma kai ma ƙarya kake, an ce ƙarya kake. Wannan ne zaka hada da annabi? Ko ni na hishe.